Wallahi a filin kiyama zaki ga wani Allah ya fushi da shi, mala'iku sun kamo shi suna duka. ‘Ya'yansa mata za su ce, ya Ubangiji, ga mahaifinmu nan za a kai shi wuta. Ya Allah, ya riƙe mu da kyau, ya kyautata mana. Allah ka tausaya masa, ka ba mu cetonsa. Sai Allah ce, ku je ku ceci baban ku kai shi aljanna. Mala'iku na shirge shi, an sha wata kwana da shi, za a yi jahannama da shi. Wannan 'yan mata za su zo su tare mala'iku su ce, ku ba mu babanmu mu tafi da shi aljanna. Ku suwaye? Mu 'ya'yansa ne. Daga ina kuka samu authority? Ce Allah da kansa ya ce ya ba mu cetonsu. Mala'iku su ce, ku kama hannun baban ku kai shi aljanna. 'Ya'ya matan su za su riƙe hannayen uban su nufi ina da shi, left, right, left. Dattijo sai dai ji shi cikin aljanna. Amma watakila sanda yake nan duniya kullum fushi yake yi da su. Me yasa yake yi fushi da su? Yana fushi da su saboda ba za su iya tara masa duniya ba. Abin da ke da zafi da ciwo, hatta kuɗin kun tsani 'ya'ya matan. Ƙarya nake? Wai mace ba ta so ta haifi 'ya mace. Mace wai ta haifi 'ya mace ranta ya ɓaci. An kai ta asibiti, ta sha wahalar naƙuda, ta sha wahalar naƙuda. Amma abin da zai baka haushi shine tana haihuwa, mai na samu da an ce mace sai ta yi tsaki, ko cewa kawo mata yar ba za ta yi ba. Amma da an ce namiji ne, namiji eh, Allahu akbar, Allahu akbar, ku miƙo shi, ku miƙo shi, ta rungume shi har hawaye take, wai tana murna ta haifi namiji. Wataƙila wannan ya macen da kika ji haushi me yasa kika haife ta, in ta girma mahaddaciyar Qur'ani za ta zama. Wannan ɗa namijin da kike murna wataƙila ɗan Boko Haram ne. An samu matsala ko ba a samu matsala ba? Da Allah, da 'ya'ya maza da 'ya'ya mata, su waye suka fi zama matsala wa al'umma? 'Yan Boko Haram ɗin nan maza ne ko mata ne? Ba za a rasa mata a ciki ba, amma maza su ne me? Su suka fi yawa. Kidnappers da ke ɗauke mutane a ta ciniki mutum kamar rago, ana miliyan 7, ana da Allah ku rage ku karɓi miliyan 2. Maza ne ko mata ne? Yawanci yan ƙwaya da muke da su maza ne ko mata ne? Bokaye da ke halakar da al'umma nan yawancin su maza ne ko mata ne? Shehunan marasa rijista da suke cewa suna raba aljanna maza ne ko mata ne? Kenan su waye masu kawo al'umma matsala? Barayin gwamnati da suka sace kuɗin Najeriya maza ne ko mata ne? Akwai matan ba yawa, amma mafi yawa su waye? Maza su ne suka fi yawa. Ita mace in ka haife ta tana gidan miji tana maka addu'a. Kuma ya mace ta fi ɗa namiji tausayi. Ya mace duk inda take a duniya ba ta mantawa da uwarta, ba ta mantawa da wa? Da uwarta, ba ta mantawa da babanta duk inda take. Ɗa namiji daga ran da ya aure ya haihu, to da tsoho da tsohuwa a ranar ya ba su takardar sallama. Yanzu ta wa yake yi? Ta matar shi yake. Bahaushe ya ce da ka haifi ɗan boko ƙara ka haifa masa mata. Shi ɗan boko da uwarsa da ubansa ba sa cin moriyar arzikinsa. Wa ke cin moriyar arzikinsa? Matar shi ne ke. Ƙannansa ba za su je hutu gidansa ba, amma ƙannan hajiya suna nan sun babbace. Ta raba shi da kowa, ta raba shi da Allah, ta raba shi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ta raba shi da uwa da uba da dangi, duk ta sallame su, ta bai da shi bawa. Shi ke biyan kuɗin makarantun ƙannanta, ba laifi ba ne. Abu ne mai kyau in kana da wadata ka taimaki yan uwan matarka, abu ne mai kyau, ɗabi'a ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma dai uwarka tafi uwar matarka. Ƙarya nake? Babanka ya fi baban matarka, ƙannanka sun fi ƙannan matanka. Dole sai ka riƙe wannan. Amma ɗan boko zai ce all family issues are under hajiya. Wani harka family suna ƙarƙashin hajiya matar shi. Uwarsa tana cikin family ko ba ta ciki? Kenan ita ma uwar tana ƙarƙashin wa?